Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ‘yan uwa masu girma, akwai abubuwa guda takwas babu makawa, kullum za a tsince su a tsakankaninmu, ba makawa sai sun gudana. Akwai farin ciki, akwai ɓacin rai, akwai haɗuwa, akwai rabuwa, akwai sauƙi, akwai ƙunci, akwai rashin lafiya, akwai lafiya. Wayannan guda takwas ɗin jujjuyawa suke duka, kuma ibtila'i ne, iktibar ne, duka al'ibtila'u ne wal mihan, jarrabawa ce. Ya ɗan uwa mumini, yana daga sunnar Allah, tafarkin Allah, ɗabi'ar Allah, ya ƙaddara masa'ib, masifofi akan bayi. Wannan sunna ce ta Allah, ya ƙaddara haka. Ƙaddara a rubuce take. Abinda ake buƙata a gurinmu at-tasdiq wa taslim, a gasgata, a miƙa wuya kawai. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna, at-tasdiq wa taslim. Su al-masa'ib, masifofin nan da jarrabawan nan, kowa tasa daban ne. Wani rashin lafiya, wani talauci babu, wani kuma ga lafiyar ga talauci ‘ya'ya, wani kuma a jikinsa ne, wani a dukiyarsa ne, wani makoci, wani abokin zama. Haka dai ga sunan da yawa. Zaka ga suna kyakkewayawa a tsakanin bayi, zaka ga suna zama launi-launi, wasu manya-manya, wasu ƙanana-ƙanana. To Allah ta'ala ya ce latublawunna, wallahi sai mun jarraba ku, sai mun ba ku bala'i, mun bala'ance ku, mun ba ku masifofi, fi amwalikum wa anfusikum, a cikin dukiyoyinku da karan kanku. Ya ku muminai, mu sani cewa wasu sashin mutane daga cikinmu, duk yadda musiba ta sauka gare su, Allah ya kaddara ta, sai ka ga wannan mutumin ba ga iyaka kawai tasirantuwa da ɓacin ran wannan musibar ya tsaya ba, ba zai tsaya a iya nan ba, sai ya ƙetare iyaka. Ka gan shi ya miƙa wa shaiɗan kansa saboda musiba ta samar, an jarraba shi, ya kasa cin jarrabawa. Sai kaga ya samu feluwa, sai kaga ya samu karaya, ya faɗuwar was kai, sai kaga yana jin haushin Allah dan me ya jarrabe shi. Sai kaga ya fara jin haushin Allah, sai kaga ya fara rashin sallamawa ga ƙaddarar Allah, sai kaga ya fara munana wa Allah zato. Allah ta'ala ya ce fa ammal insan, shi mutum a ɗabi'arsa in bai samu tarbiyya ba, idan mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarraba shi, mahaliccinsa ya jarraba shi, fa akramahu, ya karrama shi da dukiya da 'ya'ya da duniya, wa na'amahu, ya sanya shi a cikin ni'ima, fa yaqulu rabbi akraman, sai riƙa cewa ni Ubangiji na ya mai da ni mutum, ya karrama ni, ya mutunta ni. Kaga ma'auninsa kenan. Wa amma idan mabtala, amma mutum idan kuma Allah ya jarraba shi, faqadara alaihi rizqahu, ya kuntata arziki gare shi, bai bashi ba, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ka je yana cewa Allah ya wulaƙanta ni, ya banzantar da ni, ya bani. Allah ya ce kalla, lissafin ka ba haka ba ne, a'a, lissafin ka bai ba. Sai ka ɗauki karama ba da ni'ima da abin duniya. To karama tsoron Allah ne. Inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shine karama, ba wanda aka ni'ima ta duniya ba. Wanda kuma aka karanta arzikinsa, inda yana da tsoron Allah da imani, shi Allah ya karrama. Wanda kuma aka bashi duniya, ga shirka, ga kafirci, ga sihiri, shine wulakantacce, shine kaskantacce a gurin Allah. Haka awan yake. Ya bayan Allah, wannan bawan wanda yake faɗan wannan, sai ka gama ya gangara wani rami mai haɗari. Haka ga yana furta kalamai wanda a cikin kalaman akwai suka ga matsayin rububiyya na Allah. Ya manta da sirrul qadari, sirri na ƙaddarar Allah. Ƙaddara a rubuce take. Zaka ga wannan bawan Allah har ma wani lokacin zai ƙara motsawa ya faɗa wani kwazazzabo da ba zai fita ba, sai ya ce shi ma bari ya tunkuɗi wannan jarrabarsa da aka yi da wani aiki mummuna shi ma. Idan jahilcinsa ya kai jahilci, sai ka gan shi yana saɓa wa Allah, tunda dai shi ba a bakin komai yake ba, an kuntata arzikinsa, an jarrabe shi, sai ya ɗauka wannan Allah baya son sa, shi ma bari ya juyar da aikin da Allah baya so, tunda shi ma Allah bai masa abin da baya so ba, sai ya kai wannan matsayin. Sai ka gan shi yana barin sallah, saboda shi ma Allah ya jarrabe shi, tunda yayi yayi, dama yana bautar Allah ne akan gefe, in an bashi ya nutsu, idan ba a bashi ba ya juya, tunda yayi yayi ba a bashi ba, dan me zai ci gaba dai?
Bai ɗauka kamar nishaɗinsa a nan yake yana gani da mahalicci ba. Sai ya fake ma ya koma wasu ababai na haram. Kai wani lokaci ma sai ya koma shaye-shaye, wai dan ya samu nutsuwa. An jarrabe shi, shi nasa ba ya mutu, ba shi da kaza ba, ya rasa kaza, in bai shaye-shaye ba hankalinsa ya yi maye, ya wai ba zai iya jurewa kaddarar Allah ba. Sai ya koma shan mukhaddirat, abin da za su riƙa sa shi bacci. Sai ka gan shi kai wani lokaci sai ya joinin wani group ma na malalata wanda za su haɗu a wani guri suna wani shashanci. Kai sai ka gan shi yana bin irin wato evening parties ɗin nan, party da ake shishiryawa na dare-dare ɗin nan, yana bin guraren irin wayannan, wai kowannen ya ɗebe masa kewa, wai kowannen ya lallashe shi, wai ko yana jin music ko yaushe, wai yana me, yana ƙara farin ciki, music ɗin yana yaye mar damuwa. In bai haka ba, ba zai iya samun lallashin wannan kaddara ba, maimakon ya koma ga Allah. To wannan wanda ya tsinci kansa a haka yana ƙara cilla kansa cikin taɓewa ne, yana ƙara cilla kansa cikin kunci da kukumi, depression zai same shi, ba zai gushe ba a wannan halin. Idza massahu sharru jazu'a, in dai jarrabawa ta same shi sai ya jazu'a, sai ya yi raki, sai ya kosa, sai ya yi korafi. Amma kuma idza massahu alkhairu manu'a, da kuma alkhairi zai same shi zai kowa rowa. Idan kuma wannan ya same shi zai raki, in alheri ne ba za ka ji ba, amma idan wannan ne, idan massahu sharru jazu'a, haka yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inkari irin wannan mutumin. Annabi yana challenging din irin mai wannan halin. Annabi bai yadda da wannan ba. Abinda Annabi ya koya mana, ya shige kabarin wani yaro, ya tadda wata mace a gindin kabarin tana ta kuka, ya ce mata: "Ittaqillaha wasbiri, ɗan nan da aka ɗauke naki, Allah ne ya ɗauke shi, shi ya baki, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri." Ta kalli manzon Allah ta ce masa: "Ilaika anni, karɓi wannan maganar daga gurina da zan faɗa maka." Abinda ta ce masa: "Fa innaka lam tusab bi musibati, dan ba kai aka jarraba da abin da aka jarrabe ni ba ne, da kai ma aka jarraba ta san shi ba ne." Sai da ya wuce aka ce ke annabi ne fa, sannan ta bi shi gida take ce: "Ai ban san kai ba ne." Yace: "As-sabru inda sadamatul ula." Kaga yana inkarin irin wannan, dan musiba ta same ka ba za ka yi haƙuri ka nemi lada ba, ka ji tsoron Allah ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata rana a gun wani mutum, mutumin ya yi girma, ya tsufa, tsoho ne babba, yana jin zazzaɓi da rashin lafiya. Annabi ya ce masa: "La ba'asa tahuru insha Allah, ba laifi, insha Allah zai zama kankarar zunubai." Sai wannan mutumin ya kosa ya raki, ya ce: "Wa min aina, ta ina kuma hakan zai zo shi kankarar zunuban, ta ina kuma zan samu sauƙi ma? Bal hiya umma tafuru ala shaykhin kabir." Wannan ciwo ne fa, ciwon manya masu manyan shekaru wanda yake tasowa manya, kamar irin tatsa hanjin nan, irin wannan ciwon wanda an san ciwon girma ne. Tuziruhul qubura, wannan ciwon da kake gani ai yana ziyartar da mutum, hatta zurtumul maqabir, yana ziyartar da mutum sai ya ziyarci kabari. Wannan ciwon ba a tashi. Faqala lahu nabi: "Fa na'am idan, shikenan, zauna a haka." Kaga yayi raki, Annabi ya ce zauna a haka. Bai kasance ga mutumin nan ba sai da cutar ta kai shi. Kaga da aka ce la ba sa tahuru insha Allah, sai ya kyautata wa Allah zato. Amma me na raki? An ce la ba sa tahuru insha Allah, kai kuma kana faɗan ba irin wannan cutar, ba irin wannan bace, ai wannan mai halakawa ce, wannan ba ta barin mutum, ai ba a tashi. Waye ce ka ce haka? To ya bayan Allah, mu sani, in aka jarrabe ka ba matsayi ba ne na ka dinga jin haushin Allah. A'a, in aka jarrabe ka ba matsayi ba ne na kar ka munana wa Allah zato. In aka jarrabe ka, kar ka ɗebe haso daga Allah. In aka jarrabe ka, ka yi walwala, ka koma zuwa ga Allah. Wa may yaqnatu min rahmati rabbih, babu wanda yake ɗebe haso daga jin kai da rahama na mahaliccinsa illa dallun, sai batattu. Saboda haka hanya ce ta batattun mutane ɗebe haso daga tagomashin Allah. Bawa mumini arifi wanda ya san Allah yana nutsuwa in ya tuna faɗin Allah: "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana." Ba abin da zai same mu, lan, har abada, duk wani abu da kaga ya same mu ba zai same mu ba illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana Allahn kaddara, dama can an rubuta. Kuma Allah din huwa maulana, shi zai jibirci lamarin mu. Wanda ku Allah ta'ala ya zama waliyinsa, ya zama mai taimakonsa, kullum roƙo kace waje Allah na min ladunka waliyan, waje Allah na min ladunka nasira, ya zama maulaka huwa Allah, wannan ya tsallake.
Musulmi na gaske mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji yana maimaita wa'annan kalmomin in musiba ta same shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da musiba za ta same shi ta jarrabawa ya ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In da ya faɗi wannan, illa ajarahu Allahu fi musibati, Allah zai bashi lada a wannan musibar, wa akhlafa lahu khairan minha, zai canza masa da wacce tafi alkhairi. Kakkai raki, kar ka kosa, kar ka ji haushin Allah, kar ka yi fushi. Sai dai musulmi wanda yake bin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, maimakon yayi raki da ya kosa da ya fushi, sai ka gan shi shi kuma haƙuri yake. Haƙuri, as-sabar. Yana yin wannan haƙurin dan Allah, yana neman lada a gurin Allah cikin wannan jarrabawa. Ya zo a hadisi sahihi, Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babar Umama, ta aika wa ma'aikin Allah, ta ce masa ya zo, ya zo, saboda akwai wani ɗanta da Allah ya karɓi ransa, ya zo gurinta, tana neman ya zo ya mata lallashi. Annabi ya aika mata, ya ce aje a ce yana karanta mata sallama, kuma ya ce a ce mata inna lillahi ma akhadha, abin nan da Allah ya karɓa nasa ne wannan ɗan, walahu ma a'ata, wanda ya bayar ma nasa ne, wa kullum, duk wani halitta, indahu, agun Allah, bi ajalin musamma, yana da ajali, ajalin ne dai bai zo ba, shi wannan yaron ajalinsa ne ya zo, kowa in ajalinsa ya zo zai tafi. Sai ya ce mata faltasbir, ta yi haƙuri Zainab, wal tahtasib, ta kuma nemi lada ta hanyar haƙurin. Wannan abun guda biyu, as-sabr wal ihtisab. Ya bayan Allah, wannan haƙurin, wannan neman ladan, wannan yadda da abin da Allah ya jarrabe ka da nutsuwa da mai da lamari zuwa ga Allah da yaƙini Allah zai kawo maka ɗauki. Za ka kwatanta shi da raki da ƙosawa, za ka kwatanta shi da ɗebe haso, za ka kwatanta shi da munana ladabi ga Allah da munana wa Allah zato? Sun yi nisa, hanyar riga ne. Ya bayan Allah muminai, don me za ka ga jarrabawa ta musiba takan afku ga mai biyayya ga Allah, takan afku ga manzannan Allah, annabawan Allah, makusantan Allah, akan jarrabe su, takan afku ga mai saɓan Allah, takan afku ga masanin Allah kuma mai aiki da shari'ar Allah, takan kuma afku ga wanda yake tambaɗaɗɗe, mai baɗala, wanda ya tozarta kansa ta hanyar mai da kansa asfalus safili, yana kafirci, yana shirka. Duk takan afku ga kowa. To saboda haka, dan me zaka gama musiba takan afku ga mai ƙarfi, takan afku kuma ga wanda yake mai rauni, ko a dukiya, ko a ilimi, ko a sarauta, ƙarfin can ko ƙarfin can, duk takan afku ga wa'annan. Takan afku ga ɗan ƙarami, takan afku ga babba, duka. Takan afku ga al'umma wacce akwai tauhidi a cikinta, takan afku ga al'umma wacce shirka ta yawaita a ciki. Wannan yana gwada ma jarrabawa ce daga Allah. Babu wani wanda yake shakka cewa in Allah ya jarrabe ka da wani abu abin ƙi, lallai lallai zuciyarka tana jin raɗaɗi. Ba wani wanda yake shakka, kowa yana jin raɗaɗi. Kuma abun zaka ji ranka yana ƙin abun, abun kuma yana da zartsi, ba shi da daɗi, abun kuma ba abun yabo ba ne a karan kansa. Ba kuma wani wanda yake burin a jarrabe shi da rashin lafiya, ko a jarrabe shi a jikinsa, ko a iyalinsa, ko a dukiyarsa. Babu ko wani mai hankali da yake son a ƙaro masa yawan bala'o'i, babu. Amma sai dai mu sani wannan masa'ib ɗin wanda duk ba ma so ɗin, dole sai ta afko maka, ko ka ƙi ko ka so, ko dai haɗuwa da wanda za su fitine ka, ko ka rabu da masoya, alfurka wal ijtima, ko ka tsinci kanka a usur, tsanani, ko wataran a yusur, wataran saƙam, rashin lafiya, wataran afiya, wataran kuma kana nan kana nan farin ciki, wataran kuma baƙin ciki. Dole ne, dole ne, tilas, amma akwai ɗaci. Za su zo mana safiya da yamma. To ya mumini wanda ya san Allah zai fuskanci wannan? To mu sani wannan masa'ib, ko manya ko ƙanana, ko wacce ta game kowa, ko musiba wacce kai kaɗai ta shafa, kowa yana walwalarsa amma ban da kai. Wannan mu sani ba haka kawai ba take afkuwa. Wannan ana nufin wani abu da kai ne. Ta iya yiwuwa na farko ko Allah tarbiyyar ka yake so ya shine ya jarrabe ka. Allah yana son ya tarbiyyar ka ne ya jarrabe ka. Ta iya yiwuwa Allah zai jarraba aqidar ka, kudurin da kake da shi a kansa da manzannansa da littafinsa da kaddara da kudurinka na ranar lahira. Allah yana gwada imaninka, Allah yana gwada gwargwadon sika, aminci da sakankancewa da kake da shi da shi mahaliccinka. Ta iya yiwuwa kuma ana so ka koyi wasu wato kurakurai da kai aka kama ka don ka gyara a nan gaba. Kamar yanda al'umma gaba ɗaya a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Mun samu darasi a gazwatu Uhud. Allah subhanahu wataala ya ce abin nan da ya same ku, abin nan da ya same, kada asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Kun ga kun samu ninkin sa guda biyu, kuka ce ku sahabbai, da ta ina wannan ya zo? Wannan musibar da aka jarrame ranar Uhud, aka gudu aka ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi masa rotsa, aka karya masa turmi, turmin haƙori, ya faɗa rami, aka gudu, sai wasu 'yan ansar ne ba su fi su shida ba a kewaye da shi, har suka yi kira kuma aka dawo. Har ma shi da kansa yake cewa ga 'yan uwanmu, ma ansafna ikhwanana, ba mu musu adalci ba wayannan 'yan ansar din. A ce an gudu gun da ake guduwa ɗaruruwa, amma mutum shida kuma sun zo gurin, ɗaruruwa kuma sun kasa. Ya ce wannan ba mu musu adalci ba. Suka zo, to kaga wannan jarrabawa, suka ce to daga ina? Allah ya ce qul huwa min inda anfusikum, daga kanku ne, ku kuka janyo ta, ku kuka janyo. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To kaga Allah ta'ala yana son ya tarbiyantar da sahabbai. Me yake so ya ba su tarbiya? In annabi ya ba su umarni kar su ƙara sabawa. Sabawa annabi suka yi. Ya ce su zauna a nan dutsen kar su sauka, ko an ci nasara ko ba su aka, kar su sauka. Amma da suka ga an ci nasara sai suka sauko, kuma annabi ya ce kar su sauka. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Suna saba wa manzon Allah, Allah ya jarrabe su. To kaga wannan dan a tarbiyantar da su a nan gaba kar su ƙara sabawa manzon Allah. To a yanzu ma haka ne, kana saba manzon Allah, wasu an jarrabe su da macizai, wasu da karyewar cinya, wasu da kafewa, sun saboda me? Sun saba umarnin manzon Allah, sun yi izgilanci. Wani lokacin kuma Allah ta'ala yakan ce a wata aya, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, da ma san da wannan jarrabawar ta zo da kamu sun kankan da kansu, walakin kasat qulubuhum. Kaga shi ma an musu ne dan su kankan da kai, an jarrabe su al'umma gaba ɗaya dan ta kankan da kai. To ya mumine, mu sani masibobi sukan sami mutum, sukan sa shi kuka, sukan sa shi raɗaɗi, amma sai su zama kuma a wani ɓangare abu na biyu kafara ga zunubansa. Kamar can dan a tarbiyantar da kai, na biyu kuma kafara, su shafe ma kurakurai wanda suka yi yawa a kanka, wanda wasu ka san su, wasu baka san su ba, wanda kuma a cikin haka akwai alkhairai masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da musiba za ta same shi, jarrabawa, shaukatun fama fauqaha, kaya kaya wacce zaka taka da sama da kaya, in dai ya same ka, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, sai an kankare maka mummunan aiki da kai. Kaga akan jarrabe ka dan akan kare ma mummunan aiki. Wa huddat anhu dhunubuhu, za a zuban masa da zunubansa, kama ta huddu shajaratu waraqaha, yanda bishiya take zubar da ganye in ya bushe ɗin nan, ganye ya zubo kasa ɗin nan, haka zunuban ka zai zuba saboda an jarrabe ka a dukiyarka ko a iyalinka ko a karan kanka. An jarrabe ka, kayi haƙuri, ka nemi ladan Allah. To kaga wannan shi ma jin kai ne na tausayi na Allah ta'ala. Wani lokaci kuma musiba ɗin takan zo nau'i nau'i, mutum ɗaya kuma an jarrabe ka da wannan, an jarrabe ka da wancan. To a rufai farin ciki suke da walwala, Allah yana son su, ko dai don a tarbiyantar da su, ko don su koma ga Allah, ko don a shafe musu zunubai. Har zamanin ta yayi tsawo, a nemi ta ko ina, kaga mutum yayi jinyan shekara 2 bai fita ba, shekara kaza bai fita ba. Wani lokaci ta girma, ta girma tare da kai, ta yi ƙarfi, tana ta ƙaruwa. To duka wannan ba don komai ba ne, don kankarar zunubin ka ya ƙara yawa, don gafarar Allah ta ƙara tabbata a kanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu bala'u bil mu'min wal mu'mina, da mumini da mumina mace ba za su gushe ba cikin jarraba, fi nafsihi wa waladihi wa malihi, a karan kanka da dukiyarka da 'ya'yanka sai an ta jarraba ka, hatta yalqa Allah, har sai mumini ya haɗu da Allah, wa ma alaihi khati'a, babu wani kuskure a kansa, duk an shafe su. Shi ta in dai mumini ne da mumina, an ta jarraba su, an ta jarraba su dan su je wa Allah ba su da me, ba su da zunubi. Duk masifofi na jarrabawa sun cinye zunuba, sun kaɗar da zunuban, sun wargaza zunuban gaba ɗaya, dan ka haɗu da Allah baka da wata khati'a. Aka yi ta jarraba ka, mutuwar ɗa, mutuwar baba, mutuwar ɗan uwa, duk ka haifu sun mutu, ma saura ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗayan shi ma daf ake da amore shi, shi ma ya mutu, irin gaba ɗaya irin wannan. To wannan ba zai gushe ba ga mumini da mumina har sai sun haɗu da Allah ba su da zunubi. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala tare da musibai da suka afku a tare da shi. Haka nan ya tarbiyantar da al'umma. Jabir bin Abdullah ya ce ma'aikin Allah ya shigo akan wata Ummi Sa'ib, sai ya ce mata, me na ganki jikinki yana gyaggyabin zazzaɓi? Sai ta ce alhumma la barakallahu fiha, wannan zazzaɓi ne yake damuna, wannan zazzaɓin Allah wadai, kada Allah ya sa albarka, kada Allah ya albarkaci zazzaɓi.
Sai Annabi ce la tusibbil umma, kake ƙara zagin sa, kake ƙara, kin ji, kake ƙara. Rikita ta yi, kama ta yi da yawa, ta rikici, take so ta nuna zazzaɓi wicket ne. Sai ya ce mata fa innaha, wannan zazzaɓin, tudhibu khataya bani adam, ai tana tafi da zunuban bani adam, kama yudhibul kiru khabatha alhadid, kaman yanda ziga-zigi yake tafi da wannan tsatsa ta jikin ƙarfe in ana bugawa a makera, ana tafi da abubuwan, yanda ake kakkaɓe wannan tsatsar ta jikin ƙarfe, to haka zazzaɓi yake kaɗe zunubai. Ya ƴan uwa, mu sani wannan musiba kuma abu na uku za ta iya zama kuma uquba ce. Kamar yadda can ta zama dan a tarbiyyantar da kai, nan ta zama dan a kankare zunubi, ta iya yiwa uquba kuma ake maka na wani abu da kai da na zunubi, tunda abubuwa da yawa ka yi su, annamimancin nan, giban nan ka yi ta, ƙaryan nan ka yi ta, ga su nan dai da yawa baka ma san ka yi ba, to sai a jarrabe ka da musiba. Idan aka jarrabe ka dan ta tafi da wannan abu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, abin da duk ya same ku dan abin da hannunku ya ja muku ne. Ibnu Kathir ya ce ai mahama asabakum, duk abin da kaga na musiba ya same ka, to ukuba ce aka yi maka na abin da kai ka jawo kanka. Wa ya'fu an kathir, Allah kuma yana ma afuwa ma da yawa. Da in ya ce duka zai kama ka, in zunubanka 100, musiba 100, sai an wargaza ka. Ta iya yiwa zunubanka 100 a kama ka da musiba ƙwaya 10 ko ƙwaya ɗaya ma kawai, a tafi ma da zunuban ƙwaya 100. Amma da duka zai kama ka, banda wa ya'fu an kafir, da sai ka fuskanci wannan. Saboda haka ne muke ganin matsayin masaniya Allah wacce ta san Allah, abida Asma'u yar Sayyidina Abubakar. Wata ran ta yi ciwon kai, sai ta kama kan da hannunta, take cewa bi zambi, ni na san zunubin da ne a baya, uquba ake min. Wa ma yaghfiruhu Allah, abin da ma Allah ya gafiruhu Allah, abin da Allah ya gafarta, akthar, ya ma fi yawa. Abinda Allah ya gafarta ya kau da kai ya fi yawa. Da za a kama ni da shi, da ciwon kan ya fi haka. Wannan dan ma Allah ya min afuwa. To yana daga abin mamaki na masifai da suke samun mu da ibtila'i na sha'aninsu. Musiba ba kawai akan jarrabe ka dan akan kare maka zunubanka ba, ba kawai, a'a, ba akan jarrabe ka dan a ɗaga hasanarka ba, ba akan jarrabe ka dan wani zunubi da ya wuce a yi maka uquba ba, ba ana jarrabar ka dan intikami ba. To akwai wani sirri ma babba a cikin jarraba. Wannan sirrin idan ba mu san shi ba, Allah subhanahu wataala yakan jarrabi mutum, ya tsananta wa mutum saboda ya bashi wani matsayi a lahira, wanda wannan matsayin ba zai same shi ba sai ta hanyar wannan jarrabawa. Sallarsa, azuminsa, zakkarsa, sada zumuncinsa, duk ba zai kai shi matsayin ba. Abinda ɗaya ne zai kai shi wannan matsayin, wannan jarraba da aka yi masa. A jarrabe shi ba shi da ido, a jarrabe shi ba shi da ji, a jarrabe shi a yanke kafarsa, a jarrabe shi haɗari, a jarrabe shi. To musiba tana da akwai sirrul qadari wanda ya santa. Wannan Allah ta'ala yakan jarrabe shi. Idan ya jarrabe shi ya yi haƙuri, ya nemi lada, sai Allah ya rubuta masa ladan wannan matsayin da ba za a samu ba sai ta hanyar wannan musiba. Ruwaya ta tabbata daga al-Imamu Ahmad da Abu Dawud, ya ce idza sabaqat lil abdi min Allah al manzilatu, idan akwai wani matsayi da ya gabata a Allahn kaddara, Allah zai bai mutum, amma mutum ba zai iya isa wannan matsayin a lahira ba sai Allah ya jarraba shi a jikinsa ko a iyalansa ko a sai an jarrabe shi fi jasadihi aw malihi aw waladihi, ko a 'ya'yansa, ko sai an jarra. Amma akwai wani matsayi ba za kuma Allah ya rubuta maka Allahn kaddara za ka kai wannan matsayin, amma shi matsayin ba a samun sa sai an jarraba mutum. To sai Allah ya jarraba ka din. Idan ya jarraba ka, sai kuma ya zubo maka haƙuri. Summa sabbarahu, sabbara yusabbiru sabbir, akwai ta'adiya. Allah sai ya zubo maka kuma haƙuri. Ya jarraba ka kuma ya baka haƙuri. Nufinsa ya jarraba ka ka haƙura din, ya kwararo ma haƙurin dan ya kai ka wancan matsayin. Hatta yanala almanzilata allati sabaqat lahu min Allah azza wa jal, har sai ka samu wannan matsayin. Shi yasa aka jarrabe ka da wata musiba da wani ba zai iya ɗauka ba. Wani an jarrabe shi, an ce ya haƙuri, ya ce wallahi kuriri, ya ce min ba zai iya ɗauka ba. Kuriri sai ba zan iya ɗaukan wannan ba. Na ce a'a, a yi haƙuri. Ya ce wallahi ya fi ƙarfin haƙuri na, ba zan iya ba, mutuwa zan yi, ba zan iya ba. Kaga wannan arifi ba zai haka ba. Ai da ka ji ba za ka iya ba, shaidar akwai ka kenan. Shi yasa ma har ka ji musibar, har ka ji ba za ka iya, shaidar kana nan, kana samuwa, baka mutu ba kenan ko? To wannan rayuwar waye baka? Da ba a yi ka ba ka ji ba za ka iya ba, shaidar kana da rai ne ma ka ji ba za ka iya ɗauka ba. To musiba idan ta zo, ya bayan Allah, magano sirri na abubuwa guda biyu ɗin nan, as-sabr wal ihtisab, haƙuri Da neman lada. Allah ta'ala idan ya jarrabe mu, Allah ya ba mu haƙurin ɗauka. Allah ta'ala ya sa mu ci jarrabawa na ibtila'i na wannan gidan duniya. Allah ya ba mu matsayi a gurinsa a gobe alkiyama. Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su sami wato matsayi a aljanna. A tambaye su dan me suka samu, su ce bima sabartum, kawai haƙurin da kuka yi ne akan bala'o'i. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi man salla alaihi salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka aljannata, اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.